Lillahi Zara da Asmi suka shiga nanatawa. Ganin yadda Mama Rabi ta sume, Zara ta ce, "Shi kenan Cucu, kin ja min, na shiga uku." Ta faɗa cikin muryar kuka. Cikin sauri Cucu ta ce, "Ki maza mu bar asibitin nan." Ganin Mama Rabi na ƙoƙarin farfaɗowa don sumar ma ta azaba ce, ya sanya Cucu saurin zuwa gadon da Zara take ta kamo hannun. Ta ce, "Ki maza mu tafi kar ta farka, kin san ba za ta ƙyale ni ba. Ni kuma ba zan juri ganin kin sake faɗawa cikin wani halin ba. Please ki taho mu tafi gidanmu don girman Allah." Zara na kuka ta ce, "Ba zan bi ki ba Cucu. Alhalin yanzu mutuwa ita na fi buƙata fiye da wannan baƙar rayuwar da nake yi. Me yasa baki bar ta ta kashe ni ba? Ku tafi kawai, na shirya amsar kowanne irin hukunci, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyyar mutuwata." Rufe mata baki Asmi ta yi tana kuka, ita ma kukan Cucu take. Duk ta ruɗe, ta rasa yadda za ta yi. Janyo Zara ta yi ta ce, "Ki taho Momsi, kar ki zauna su illata ki." Daidai nan suka ji muryar Mama Rabi tana cewa, "Wayyo goshina zai ɓalle. Allah ya tsine wa yarinyar nan ta illata ni. Wallahi sai kin san kin taɓo Rabi 'yar dangi a garin Funtuwa. Yau ɗin nan ko baki mutu ba, ke da tsinannen ƙawar taki sai kun zama abin tsoro. Don wallahi ƙartar mazan gidanmu ba za su bar ku ba. Sai na sanya sun sauya muku halitta." Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, amma azabar zafin da take ji ya sa ta kasa. Cikin kuka Cucu ta ce, "Kin ji abin da take faɗa ko? Momsi, don Allah ki taho mu tafi." Asmi ce ita ma da ta tsorata ta ce, "Ki tashi mu bar asibitin nan Zahara. Kin san sarai matar nan za ta iya aika 'yan dabar gidansu sun kai biyar, wallahi za ta iya sawa a illata ki." Zahara na kuka ta ce, "Baba don Allah ku bari, ko ganinsa na yi." Janta suka yi dole suka tayar da ita cikin sauri suka nufi barin ɗakin. Mama Rabi na ganin hakan ta fara ihu tana cewa, "Wallahi ba ku isa ba, za ku dawo. Sai na illata ku, tsinannu asarar haihuwa." Ba su saurare ta ba, in ban da saurin da suke. Allah ya taimake su ba su gamu da na gida ba. A wajen asibitin, kai tsaye bakin gate ɗin suka nufa. Sai da suka fita hankalin Cucu ya ɗan kwanta. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zaunar da Zara da take jin layi akan wani dakali. Har lokacin kuka take, ita da Asmi. Matsawa kusa da su Cucu ta yi. Cikin sauri ta buɗe wayarta. Kai tsaye contact ɗin yayanta ta kira. Tana jin ta fara ringing, ta fara zirga-zirga har ta katse bai ɗauka ba. "Oh my God," ta faɗa kafin ta ƙara kira. Cikin sauri ta ce, "Yaya, ɗauka, yaya ɗauka, kai kaɗai ne za ka iya fuskanta ta kai tsaye. Ka taimake mu." Sai da ta kusan katsewa kafin ya ɗauka. Tana jin ya ɗauka ta fashe masa da kuka. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi, what happened Cucu? Me aka yi kike kuka? Waye ya mutu?" Cikin kuka ta ce, "Yaya, ba mutuwa ba ce. Za dai a kashe mu. Don Allah ka zo ko ka turo a taimaka mana. Allah muna cikin wani hali." Cikin tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ba na son barin ki barin gida. Daidai da sakan. Faɗa min me yake faruwa, kar ki tarwatsa min zuciya." Cikin kuka ta ce, "Yaya, na san kai mai fahimta ne. Za ka fahimce mu. Mamsi ce ta shiga wani hali. Yanzu haka muna cikin tsananin tashin hankali. Don matar ubanta ke son kashe ta. Yanzu ma da ƙyar muka samu muka kuɓuta. Yaya ka taimake mu ka turo mota a zo a ɗauke mu. Kar ta yi mana illa." Ta ƙarasa faɗa tana kuka. IMD daga zaunen da yake bai san lokacin da ya zabura ya miƙe ba ya ce, "What? Take son kashe ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wani tashin hankali ne ya ziyarci zuciyarsa. Jin ana son kashe Zara. A matuƙar ɗumauce ya ce, "Yanzu kuna ina?" Kallon sunan asibitin ta yi ta ce, "Muna General Hospital Funtuwa." "Ok, gani nan, ku samu waje ku ɓuya, kar ku bar wajen." "To yaya, don Allah ka turo a taimake mu." Katse wayar ya yi, ba tare da ya saurari abin da take cewa ba, don hankalin shi a matuƙar ɗage yake.
Jin ana farautar rayuwar Zahra. Waje ya yi daga falon shi, cikin sauri duk ya ruɗe. Ɗaya daga cikin direba ɗin shi da bai tafi ba ya ƙwala wa kira. Yana zuwa ya ce, "Yi maza ka ɗauko mota yanzu, wacce ba sunana a jiki, kuma wacce ba a san ni da ita ba yanzun nan." Direba na jin haka cikin sauri ya je ya ɗauko motar MD. MD na shiga ya ce, "Yi gudu sosai, ka yi gudun da baka taɓa yi ba. Ina son kafin nan da minti 40 ka kai ni Funtuwa." "An gama ranka ya daɗe," ya faɗa yana ƙara wa motar gudu. Dukkan shi ya ƙulle, Jabir ya kira yana ɗauka ya ce, "Kana ina yanzu?" "Ina gida." "Idan baka komai ka fito da mota yanzu, na kama hanyar Funtuwa, mu haɗu a can." "Funtuwa da daren nan?" Jabir ya faɗa cikin mamaki. "Eh, yanzu Cucu ta kira ni cikin tashin hankali. Wai ana harin rayuwar mai sunan Ammi. Yanzu ma da ƙyar suka sha." Cikin tsananin tashin hankali Jabir ya ce, "Subhanallahi, gani nan yanzun nan." An yi gudu, awa guda ya kamata ya kai su, shine cikin minti 35 suka isa garin Funtuwa, wanda kai tsaye General Hospital ɗin suka nufa. Sai da suka je gab kafin su yi fakin. Ta nesa MD ya hango su su uku, sai sannan hankalinsa ya tuno masa. Tabbas ya tunkare su kai tsaye. Asmi da Zara za su gane sa, su tona masa asiri gaban ƙanwarsa. Dafa kanshi da ke tsananin sara masa yayi. Kiran Jabir yayi ya ce, "Kana ina?" "Na kusa yanzu. Na ga inda suke, amma ka san ba zai yiwu na tunkare su ba. Su uku, Cucu za ta gane halin da ake ciki." Daga ɓangaren Jabir ya ce, "Yanda za a yi, ka kira Cucu, ka ɗan ja hankalinta da kwatance gaba kaɗan inda kake, da ta bar wajen sai ka shammace ta ka je kawai ka ɗauko ta. Amma kar ka saki ka bar ta." Ajiyar zuciya MD ya sauke ya ce, "To ita ƙawar ta fa?" "Kar ka damu da ita, ko ta ganka ba matsala. Hankalinta ma zai fi kwanciya a kan ta yi tunanin ko sace ta aka yi." Yanda Jabir ya ba su shawara haka ya yi. Ya kira Cucu ya ɗauke hankalinta, ta yi wani wajen. Yana ganin ta ɗan yi nesa da su, ya sauka daga motar. Inda suke ya nufa, har lokacin kuka Zahra take. Tana jin takaici da baƙin ciki a cikin zuciyarta. Asmi ma ta yi tagumi, hawaye kawai take yi. Kamar daga sama, Zara ta ji an riƙo hannunta. Duka biyun, tare da ɗaukar ta gaba ɗaya. Tana shirin fasa ihu ya yi saurin rufe bakinta da hannunsa. Asmi da ke shirin ita ma ƙwale ihun, ya kalla, tare da haska mata kansa da hasken sikirin ɗin wayarsa. Ya yi mata nuni da ta yi shiru da hannu. Gwalo idanu ta yi, ganin wanda bata taɓa tsammani ba ta ce, "Me ya kawo ka nan?" "Kar ki damu, ina tare da ita, ba za ta cutu ba." Asmi duk ta ruɗe. Waige-waige ta fara ta ce, "To to to." Saurin barin wajen ya yi, bai jira Zara ko ina ba sai mota. Ya bi shi ma ya shiga, ya rufe, ya ce wa direba, "Ka juya da mu." Zara na jin muryarsa ta gane. Cikin tsananin tashin hankali ta buɗe idonta ta sauke a kansa. Cikin tsananin ɓacin rai da baƙin ciki ta ce, "Uban me ka zo kai min? Ka sauke ni. Na rantse da Allah kafin na tara maka mutane. Bayan lalata min rayuwa da kai da ruguza min rayuwa da kai bai ishe ka ba. Shi ne har sai ka biyo ni inda nake, zuwa ka yi ka ƙarasa kashe ni. Allah ya isa tsakanina da kai. Mungu azzalumi macuci. Ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ci amanata. Dama ka san da cikinka jikina shi ya sa ka ƙi sanar da ni, ka ƙi saki na, ka bar ni na taho da ƙaddararren cikinka gidan iyayena, ka lalata aurena da wanda ya yi min halacci ya so ni tsakani da Allah, ya yi dakon soyayyata shekara da shekaru. Sannan ka ruguza mu'amalata da mahaifina da 'yan uwana. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Allah ya isa tsakanina da kai." Ta ƙarasa faɗa cikin wani irin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Rumtse idonsa MD ya yi, yana jin kalaman nata na dakar masa zuciya. Jin ta ambaci ciki ya sanya shi saurin ɗagowa. Cike da mamaki ya ce, "Ciki? Kina nufin kina da ciki?" Hawaye cike da fuskarta ta ce, "Ban sani ba.
Mungu azzalumi, wallahi sai na zubar da ƙaddararren cikin nan. Kamar yadda na tsane ka, haka na tsani cikin, ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita, duk da gudun da motar take. MD na ganin hakan ya yi saurin riƙo ta, tana fisgewa. Da ƙyar ya samu ya rungumo ta jikinsa. Bugun shi ta fara da hannu iya ƙarfinta ta ce, "Ka sake ni, na ce wallahi baka isa ba ka gudu da ni, ka maida ni inda ka ɗauko ni, ko kuma ka yi da na sanin taɓa sani na ma da ka yi a rayuwarka." Ta faɗa tana ƙoƙarin fisgewa daga jikinsa. "Meye haka mami? Ki nutsu." "Ba zan nutsu ɗin ba, ku sauke ni. Na rantse da Allah ko na yi muku ihun 'yan kidnapping." "Inna lillahi," MD ya faɗa. Hankalinsa a matuƙar tashe yake. Bai ma lura da kiran Jabir da Cucu suke masa ba. Sosai Zara ta caza masa kai. Ganin tana ƙoƙarin fisgewa daga riƙon da ya yi mata, ya sanya shi kallon direba ya ce, "Ka yi wa ko'ina na motar lock, sannan ka wuce Abuja da mu." "An gama ranka ya daɗe," direban ya faɗa, yana ci gaba da tuƙin shi. Sai sannan MD ya tuna da maganganun da Zara ta yi gaban direba. Kwata-kwata ya ma manta da wani a motar. Kuka Zara take sosai kamar ranta zai fita. Wanda MD jin kukan yake yi har cikin ransa. Yana riƙe da ita tana kuka. Da ƙyar har suka zo Kaduna, yana sassauta riƙon da ya yi mata. Ta fizge tare da fara ƙoƙarin buɗe motar. Ta kasa. Buga gilas ɗin motar ta fara yi, a haukace kamar mahaukaciya. Dafa kanshi MD ya yi da ke masa tsananin ciwo ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil masibati." Ganin tana shirin fasa gilas ɗin motar ya sanya sa saurin riƙo ta da ƙarfi tare da matse ta jikinsa ya ce, "Ki nutsu mami, don Allah ki bari." "Ba zan nutsu ɗin ba, mungu macuci. Wallahi ka maida ni garinmu ko na yi addu'ar da motar nan za ta kama da wuta. Duka mu mutu." Ba ta ƙarasa faɗa abin da take son faɗa ba, MD ya sanya bakin shi cikin nata. Don ya lura wannan hanyar ce kaɗai za ta taimaka masa ta kasa magana. Zara na jin bakin shi cikin nata, ta fara yunƙurin ta ƙwace, amma ta kasa. Samu ta yi ta gantsara wa harshensa cizo iya ƙarfinta. Cikin sauri MD ya tsame bakinsa duk da ya ji zafin cizon da ta yi masa, amma bai nuna ba har suka isa Abuja. Zara a haukace take. Lokacin da suka isa ƙarfe 11 na dare har ta gota. Ƙin fita ta yi daga motar. Bayan isarsu gidansa da ke Buzu Quarters. Sosai take kuka tana ja masa Allah ya isa, wanda sosai yake jin zafin hakan a cikin ransa. Sai da ya cicciɓe ta tukunna ya samu ya fito da ita. Zillewa take amma ya ƙi sakinta. Ya rungume ta jikinsa sosai. Ya yi hanyar fat ɗin da ita, shi dai direba kan shi gaba ɗaya ƙulle yake. Don ya yi mamakin abubuwan da suka faru. Ya san dai ubangidan nasu mutumin kirki ne. To me zai haɗa su da wannan yarinyar har tana iƙirarin ya yi mata ciki? Saurin barin wannan tunanin ya yi ya ce, "Ba abin da ya shafe ni ba ne, in je in yi ta aikina." MD bai dire ta ko'ina ba sai tafkeken bedroom ɗinsa da ke gidan. Zahra na ganin haka, ta zabura ta miƙe kamar mahaukaciya ta ce, "Me kake nufi da sato ni da ka yi? Bayan tozarta ni ɗin da ka yi bai ishe ka ba? Wallahi wannan karon ba ka isa ba, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai. Dama ka san da cikinka a jikina ka bari na koma gidanmu da shi, don na wulaƙanta a idon iyayena da jama'a, sannan ka ƙi sakina kawai don ka wulaƙanta ni. Na san duka da gangan ka yi wannan ɗin. Allah ya isa tsakanina da kai, kuma wallahi sai na zubar da tsinannen cikin." MD bai san lokacin da ya yi saurin rufe mata baki ba. Cikin muryar tashin hankali ya ce, "Kar ki tsine wa cikina mami. Look, ki tsaya mu fahimci juna." Fisgewa ta yi da ƙarfi ta ce, "Wace fahimtar juna? Ai ba wata sauran fahimta ni da kai. Wallahi tallahi ka ji na rantse sai na zubar da ƙaddararren cikin nan. Mungu azzalumi macuci. Allah ya isa tsakanina da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un."
MD ya shiga maimaitawa, don a halin yanzu ji yake babu abin da yake so yake ƙauna kuma ya sa guri a kansa kamar cikin nan da ke jikinta da ya tabbatar yanzu. Sosai ya ji ƙaunar cikin na musamman, wanda yake jin ba zai taɓa iya jure rashinsa ba. Ga zafin irin yadda take ja masa Allah ya isa. Toshe kunnuwan shi ya yi tare da rintsa ido, don baya jin zai iya jure kalaman da take dangana shi da su. Zara wata tsanar MD take ji, wadda bata taɓa jin irinta ba. A matuƙar haukace ta miƙe tare da kalle-kallen inda za ta ga mabugi, don zuciyarta wani irin tafarfasa take. Gaban miro ta ruga kamar mahaukaciya ta fara warwatsa abubuwan da ta gani a kai. MD sosai yake mata kallon mamakin abin da take yi. Miƙewa ya yi yana shirin nufar inda take. Ta tila masa kwalbar turare a ƙafa. Ji kake tas, ouch, ya faɗa yana kallon ƙafarsa da ta fara fitar da jini. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.